Shin ko kun san dalilin da ya sa na ƙara kawo muku wannan bidiyon a karo na biyu? Wani website sun ƙaro wani sabon feature wanda zai ba wa ɗan Najeriya dama ya fara depositing da kuɗin da yake hannunsa. That means idan kana da kuɗi a cikin bankinka, local banks kamar Access Bank ko GT Bank, so za ka iya amfani da shi kai depositing a cikin wannan website ɗin har ka samu dama ka fara trading na cryptocurrency na BTC ko ETH. Kamar yadda na faɗa muku, wani website an yi shi kusan ya kai shekara 3 yana aiki, wanda suna ba wa users ɗinsu dama su yi trading na cryptocurrency, na currency kamar BTC ko ETH. So kawai za ka yi selecting color ne, so like ana ce mai prediction, color prediction, ko kuma ka yi using na BTC, ka shiga trading da BTC ko ETH har ka yi winning ka samu profit ko ka yi losing. So kamar yadda kuka sani, a komai akwai profit and loss, that means kamar samu da rashi kenan. So shi ma wannan abu ne na cryptocurrency wanda dole akwai samu akwai rashi. So amma wani website sun ƙirƙiri wani kamar group ne na Telegram wanda zai ba users dama su kamar irin a ba su signal wanda za a ce ga abin da ya kamata ka shiga ko kuma ga wanda ya kamata a ce ka yi shiga trading ɗin. So sannan akwai calculator wanda za ta ba ka dama kai calculate kamar da wanne kuɗi ko kuma nawa ya kamata a ce ka shiga cikin wannan trading da shi. So amfanin wannan Telegram group ɗin kenan. So duka zan ajiye muku link ɗinsa a cikin description. Idan kuka danna sunan wannan bidiyo zai kai ku description. Za ku ga duka link ɗin bidiyo inda za ku yi register da kuma a Telegram group. Sannan kuma zan muku albishir da duk wanda ya use link ɗina yayi. So akwai bonus da ake bayarwa a cikin wannan website ɗin. So kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri kai ne na farko wanda za a fara sanar. So yanzu zan nuna muku yadda ake register da yadda za ka yi depositing da yadda kuma za ka yi withdrawing a cikin wannan website. Yanzu zan nuna muku yadda ake register da yadda za ka yi withdrawing da yadda za ka yi depositing da kuma yadda za ka fara trading na cryptocurrency a wannan website ɗin. Ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku danna sunan bidiyon, za ku ga na sa ga link, so da zarar kun danna zai kawo ku wannan fuskar inda za ku yi creating new account. So inda za ka sa email ɗinka, ƙasa kuma za ku ga wasu lambobi, su ne kana under team ɗina kenan. So wanda za ka iya samun wannan bonus ɗin. So nan za ku sa email address ɗinku wanda za a tura muku verification code ta cikinsa. So yanzu mun sa shi wannan, sai ka danna next kenan. So da zarar ka danna next zai nuno maka ka duba cikin email ɗinka an tura maka verification code, wanda idan ka duba email ɗinka za a gansu, sai ka zo ka sa su a nan. So gashi nan yanzu an turo a nan, so za ku ga daga Coinrace, so za mu sa shi a nan wajen da aka sa verification code kenan. So daga ƙasa kuma za ka ga an sa set a password, so za ka yi setting password kamar guda takwas haka, so sai ka danna akan register. So gashi nan za ka ga register successful, yanzu ka yi register da wannan website ɗin. So yanzu zan nuna muku kuma yadda za ka yi withdrawing, ma'ana ka cire kuɗinka kenan. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan nuna muku yadda ake withdrawing. Kamar yadda na ce muku, idan ka yi register, so withdrawing shine next abin da za mu yi. Sannan kuma sai nuna muku yadda ake depositing. So daga nan gefe za ga inda aka sa withdraw, shine inda ake withdrawing. So na faɗa muku cewa wannan website sun kawo wa 'yan Najeriya sauƙi wanda za ka iya withdrawing ma ya shiga cikin bankinka. Za ka ga nan duka currency ne, so za ka yi selecting Nigeria. So idan ka yi selecting Nigeria za ka ga 21 USDT ɗinmu ya kama 34,000 kenan da kuma 766. So nan za ka sa quantity ɗin kamar nawa kake so ka cire. Like ina son cire 20,000. So za ku ga daga nan transaction fee za a ɗau 1,000. So zan samu nawa kenan? 19,000 kenan. So aka zo daga ƙasan nan sai ka sa bank account name ɗinka da kuma bank name. So misali zan sa bank account number. So bayan ka sa account number ka, sai ka zo nan inda aka sa bank name, za ka zo ka yi selecting bankin da kake so. So misali zan using Opay ne, so za ka danna akan Opay sai ka danna confirm. So bayan ka danna sai ka yi clicking akan submit.
So za ka yi submitting, za a tura maka verification code ta cikin email ɗinka da ka yi register da shi. So gashi zan danna send ɗin nan, so za ku ga send successful. So kamar yadda kuke gani yanzu sun turo code ɗin, za ku gan shi daga nan a Coingrace, za ga 196725 ko. So misali za mu sa shi 196725 ko. So za mu danna akan confirm. So za ka gani withdraw under review. So da ya shiga cikin Opay ɗina zan nuna muku shi as proof cewa ya shiga kenan. So yanzu daga nan za ku ga yana pending kenan. Za ku ga an sa pending review. So da zarar ya shiga, so zan nuna muku shi still. So yanzu nan bayan mun yi withdrawing, za ku ga remain balance ɗinmu ya rage $8 kenan. Wanda idan ka je a nan za ka ga in ka danna selecting, so za ka ga adadin kuɗin da ya rage nawa kenan, 14,000 ya rage da 700. So wannan shine abin da ya rage. Sannan kuma idan kana so ka yi withdrawing da USDT ko TRX ɗin nan, so shi ma duka is possible, za ka iya yi. So you as ɗan Najeriya, so wannan kusan zai fi maka sauƙi, wanda kuma kowa ya fi ganewa da irinsa, ba kowa ya san yadda ake yin wancan ba. So wannan shine yadda ake. Bayan wani lokaci kaɗan, so gashi daga sama transfer da na yi ya shigo. So yanzu misali zan shiga cikin Opay ɗina, za mu ga so gashi transaction already ya shigo. Za ku ga duk wani bayanan transaction ɗin. So misali za mu ƙara komawa cikin application ɗin. So sai ka shiga inda aka sa like nan asset ɗin nan. Za ku ga nan withdrawing da na yi ne, nan kuma shine payment da na yi aka cire 1,000 as fee kenan. So za ka ga shi ma ya sa payment successful. So wannan shine yadda ake withdrawing. So kamar yadda kuke gani yanzu zan nuna muku yadda ake recharging, ma'ana depositing kenan. So zaka danna inda aka sa recharge ɗin nan. To da zarar ka danna shi ma the same thing, za ka je ka danna inda aka sa fiat currency ɗin nan. So sai ka selecting Nigeria. So za ka yi selecting kamar amount ɗin da kake so ka sa. So amma me daga 3,000 ne, 5,000, sai 10,000 zuwa har 100,000. So yanzu za ka zo ka danna like in 3,000 kake so ka sa. So za ka sa, sai like sai ka shiga, sai ka danna next. So idan ka danna next, za ka yi choosing payment method, sai ka yi clicking akan wannan pay now daga ƙasa kenan. So idan ka danna shi already zai kawo ka inda za ka yi payment ɗin, kamar gateway ne wanda za a baka account number da za ka yi depositing. So kamar yadda kake gani yanzu za ka yi copy na wannan account number, ita ce account number wannan ya 1181. So za ka yi copy ɗinta, sannan bank name ɗin shine wannan Paga ɗin. So ga sunan kuma bankin shi ma still. So faka faka sai ka je ka shiga cikin like Opay ɗinka ko inda kake transfer, amma make sure ka yi shi da wuri-wuri haka. So za ka zo ka misali sai ka danna to other bank. So normal da yadda za ka yi transfer duk ma da wanne bankin kake amfani. So sai ka danna. So yanzu zan yi selecting a sunan bankin, like shine Paga ko. So gashi nan, so sai ka yi clicking a kai. So yanzu gashi sunan ya fito blue one. Idan ka je ɗaya sunan ma za ka ga blue one. So Nigeria Limited. So aka zo ka like tunda mun ce za mu sa 3,000, sai ka yi clicking like akan next, sai mu sa 3,000. So gashi nan confirm. So gashi nan ya sa transfer success. So sai ka dawo faka faka sai ka danna wannan inda aka sa I have made the payment. So idan kana da complaint, za ka ga inda aka sa email address ɗinsu. So sai ka musu complaint ko da an kai payment an samu wata matsala. So sannan kuma ga wani abu, note that one account ɗin is only required for one time payment. So kada ka daga bayan kana so ka yi depositing ka ƙara tura a ciki. So za mu danna akan wannan I have paid ɗin nan. So gashi nan ya sa complete your has been YY payment successful. So yanzu kuɗin ya shiga cikin website ɗin mu kenan inda za mu je mu fara trading na cryptocurrency. So kawai faka faka za ka dawo main cikin application ɗinka ne. So za mu ga wow, so kuɗin har ya shiga. So yanzu za ku ga ya koma $10 kenan. So har wanda muka yi depositing. So next kuma yanzu za mu fara trading, mu fara samun profit har mu juya wannan $10 ta zama $20. So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu fara trading. Sannan akwai abubuwan da ya kamata a ce ka sani kafin a ce ka fara trading a wannan website ɗin. So da farko trading ɗinmu guda biyu ne, akwai BTC, akwai color prediction wanda shine ETH kenan. So Bitcoin da kuma ETH Ethereum. So nan shine inda ake yin trading na BTC kenan. So wanda za ka yi selecting kamar time, akwai 5 minute frame da kuma 3 minute, sannan kuma akwai 1 minute. So amma wannan signal group ɗin duka na 1 minute ne wanda za su baka dama ka yi winning ta hanyar baka signal group. Sannan daga sama za ka ga akwai time yana tafiya, sannan akwai issue number wanda kowane transaction akwai number shi. Sannan kuma nan inda ake selecting type ne, akwai big, small, odd, even da kuma big odd. So duka waɗannan su ne wanda duka a cikin signal group za a faɗa maka abin da ya kamata ka yi. So sai ƙasa kuma inda za ka sa amount kenan wanda za ka shiga trading da shi. So za ka iya sa quantity $1 ko 0.1 ko 0.01. Sai ya dai danganta da duk wanda kake so da kuma wanda ka sa. Amma wannan calculator ita ce za ta baka dama ka yi calculating kamar nawa ya kamata a ce ka shiga wannan trading ɗin. So zan sa muku link ɗin calculator a cikin description. So wannan shine signal group wanda shi ma yana da muhimmanci ka san abubuwan da suke going a cikinsa. So za ka ga daga sama akwai transaction type. So shine ka ga 1 minute kenan. Sannan kuma akwai transaction tips, sai current period, shi ma shine kamar issue ID kenan. Sannan kuma akwai result ɗin da ya wuce, kamar an yi losing ne ko an yi winning. So shi ma za ka gani a nan. Sai next issue kuma da period time ɗinsa, sannan kuma da trade event, shine abin da ake so ka yi selecting a can. So duk bayan minti 1 kowanne kamar message yake shigowa, wannan ka shiga za ka ga abin da ya kamata a ce ka shiga wannan trading ɗin da shi kenan. So yanzu da zarar ka koma cikin inda za ka yi trading, so abin da za ka yi shine za ka duba signal group, an ce mu shiga trading na event. So za ka koma cikin website ɗin, sai ka shiga, sai ka danna time ɗin ya kasance yana 1 minute. Sannan kuma sai ka yi clicking akan event, sai kuma ka sa amount ɗin da kake so ka yi trading ɗin. So na sa da 0.2, so zan shiga trading, za ku ga time ɗin ma ya kusa ƙarewa. So yanzu ga shi nan 11 second, 0, 1 waye ga shi nan. So da zarar ya je ƙarshe za ka ga mun yi winning ko kuma mun yi losing. So kamar yadda na faɗa muku, akwai samu akwai rashi. So za ka iya winning kuma za ka iya losing. So yanzu a wannan mun yi losing, za ku ga kuɗinmu bai ƙaru ba. So za mu ƙara komawa cikin Telegram group ɗin sai mu ga wanne ne. So za ka ga an ce muyi odd, za mu yi clicking akan odd. So za mu ƙara komawa sai mu shiga trading na 1 minute, sannan mu yi clicking akan odd. So sai mu shiga trading ɗin da kuma still amount ɗin da ya kamata. So idan kana da kamar $10, kar ka sa irin $5 ko $1 tashin farko. So ya kamata kana fara da 0.0 kaza. So zai fi maka wajen risk management kenan na shiga wannan trading ɗin kenan. So wannan shine trading na biyu wanda za mu ga mun samu riba ko mun samu faɗuwa. So gashi nan second yana tafiya wanda zai nuna mana result ɗinmu. Sai yanzu za ku ga muna da 45.16 ko USD. So idan ya ƙaru kuma za ku ga ya canza zuwa wani cent na dollar kenan. So yanzu za ku ga trading ɗin ya gama. So har mun samu profit kenan. So yanzu za mu shiga cikin wajen record. Za ka danna record ɗin nan, shine inda za ka ga ka samu profit ko ka samu loss. So yanzu za ka ga my order. So za ka ga na shiga trading na 0.2, na samu 0.3 ko 39 cent kenan na dollar kenan. So wannan shine yadda ake samu ko kuma ake rashi a cikin wannan trading ɗin. Wanda idan muka dawo cikin account ɗinmu, yes, za ku ga ya koma 45.5, da kuma yana 45.1. So wannan shine profit ɗin da muka ƙara samu. So haka ake yi idan kana so ka ƙara shiga wani trading ɗin, za ka yi selecting 1 minute, sai ka koma cikin Telegram group, sai ka ɗauko abin da aka ce, sai ka ƙara dawowa. So yanzu zan nuna muku na color prediction shi ma ku ga yadda ake yi. So wannan shine yadda na dinga shiga trading sosai. So Bayan nan kuma sai kuɗin za ku ga daga ƙarshe ya koma a dala 46.5. So almost na samu ribar wajen dala 1 a cikin zama ɗaya kenan. So yanzu nuna muku yadda ake color prediction, wanda na ce muku ana selecting color ne shi ma. So akwai signal group ɗinsa wanda shi ma trading ɗinsa one minute ne. So duka na sa muku link ɗinsa a cikin description. So yanzu zan nuna muku yadda shi ma ake shiga, sannan har a yi winning ko a yi losing. So shi ma akwai one minute time ɗinsa kenan, akwai 3 minute, sannan kuma akwai 5 minute. So amma a wannan muna amfani da one minute ne, signal group ɗin ma duka na one minute ne. So ga inda aka selecting color ɗin, ko green ko purple ko red. Sannan kuma akwai choosing number one, two ko color kaza waye. So duka sai nan inda aka yi selecting shi ma amount dala 1 ko 0.1 dala ko kuma 0.01 ko 0.05. So make sure kana using waɗannan, so saboda za ka rage asara sosai. So yanzu za mu koma shi ma the same thing, signal group. So shi ma za ku ga duk irin wancan ne. Akwai transaction type na ETH kenan, wancan kuma BTC. So sai transaction tips da current period na ID ɗin da kuma previous, za ku ga win ne ko loss. So shi ma duka haka yake. Gashi wannan a wannan signal ɗin an ce mu trading red. So za mu koma ciki, sai kai selecting red da kuma duk wata number da kake so ta number kenan shi ma na red. So sai ka sa amount na za mu shiga na $1, sai ka danna akan trade ɗin nan inda aka sa trade. So yanzu za ka danna confirm saboda kai trading. So yanzu za ka ga order confirm. So yanzu za mu jira shi ma za mu ga winning ne ko loss. Yanzu ga shi dai 44 ko point five. So yanzu za mu gani ko mun samu riba ko kuma mun faɗi shi ma. So gashi nan saura second ɗaya. So yanzu an ce mu trading red. So kun ga yanzu green ne. So ka ga mun samu faɗuwa kenan a wannan. So shi ma ina so in nuna muku ne faɗuwa da kuma samu saboda ku san yadda system ɗin yake. So yanzu idan muka ƙara komawa ciki na group ɗin, za ku ga an sa green. So shi ma za ka ƙara koma kai selecting color prediction, sai ka selecting green, sannan kai selecting number. So sannan sai ka sa amount ɗin da kake so. So yanzu zan shiga na 0.5, sannan zan yi selecting wannan number ɗin. So za ka danna akan trade. So bayan nan za ku ga order created. So za mu jira yanzu 20 second, 19, 18. So da ya zarar ya gama za mu ga mun samu riba ko mun faɗi. Still yanzu za ka ga ina da 42 ko. So yanzu za mu jira shi. Yanzu ga shi nan 8 second, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya Allah. Wow! So ka gani, ka gani? Yanzu na samu fa almost dala 1 ma kawai. Ga shi nan za ku ga yanzu misali idan muka koma muka yi refresh, za ku ga ya koma 44 kenan. So misali wannan shine yadda ake yin wannan trading ɗin. So shi yasa nake nuna muku cewa akwai samu akwai rashi. So dole ba zai yiwu a ce muku iya samu ake ba, dole akwai rashi. So amma samun ya fi yawa saboda wannan signal group ɗin da ake bayarwa.